Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 6 kenan agogon TU da na Ghana. An lalubo sashen Hausa na Radio France International RFI akan mitoci 16 da 29 gajeren zango.
Umaru Sani.
Jama'a barkanmu da safiyar wannan Laraba ga kanun labaran duniya. Hukumomin Najeriya sun kame kilogiram 19 na hodar Iblis da makudan kuɗaɗe a filin jirgin saman Legas. Ofishin jakadancin Nijar Ivory Coast ya yi gargaɗin kai yiwuwar kai wa 'yan Nijar mazauna hari ramuwar gayya bayan tsare wani ɗan jarida ɗan asalin ƙasar da Burkina Faso ta zarga da haɗa baki da 'yan ta'adda. Shugaban Amurka ya buƙaci kawo ƙarshen rikicin Gabas Tsakiya. Tun ziga labaran yadda suke. Mahukuntan Najeriya sun sanar da kame kilogiram 19 da rabi na hodar Iblis da ake kiyasta kuɗinta ya zarta dala miliyan 3 daga hannun wani fasanya da ya sauka a filin jirgin saman birnin Legas. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana wannan rahoto.
Hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA ta ce ta kame mutumin ne wanda ya taso daga Habasha tare da sauka a filin jirgin saman Lagos ɗauke da kilogiram 19.4 na hodar Iblis wadda darajar ta ta kai dala miliyan 2.903 daidai da naira biliyan 4 da miliyan 66. A cewar NDLEA, mutumin mai shekaru 48 wanda ɗan kasuwa ne, ko a bara an kama shi da laifin safarar miyagun ƙwayoyi amma kuma ya biya tara don kaucewa zaman kaso. Wata sanarwa da hukumar NDLEA ta fitar ta rawaito shugabanta Muhammad Buba Marwa na shan alwashin zafafa yaƙi kan masu safarar miyagun ƙwayoyi a sassan Najeriya. Najeriya mafi yawan jama'a a Afirka a shekarun baya tana matsayin babbar matattarar ɓata garin da ke aikin safarar miyagun ƙwayoyi tsakanin ƙasashen kudancin Amurka da nahiyar Turai. Sai dai a baya-bayan nan ta rikide zuwa matattarar masu ta'amali da hodar ta Iblis ko kuma cocaine.
Shugaban rundunar sojin Najeriya Laftana Janar Taoreed Lagbaja ya ce rashin isasshen kuɗi da ƙarancin ma'aikata na haifar da cikas wajen inganta ƙarfin sojin Najeriya. Lagbaja ya furta waɗannan kalaman ne a daura da taron bikin tunawa da ranar zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya da Cibiyar Nazari ta Babbar Jami'ar Ilorin Najeriya ta shirya. Laftana Janar Taoreed ya ƙara da cewa duk da kasafin kuɗin da ake warewa sojin ƙasar na ƙaruwa kowace shekara tun daga shekarar 2017, matsalar tattalin arziki da ƙasar ke fama da ita na janyo jan kafa wajen wadata sojojin ƙasar da isassun kayan aiki, lamarin da ke shafar kai tsaye ayyukan sa na tabbatar da tsaro. Jagoran hamtacciyar ƙungiyar 'yan awayen Biafra Nnamdi Kanu ya buƙaci alkalin babbar kotun Najeriya da ta yi watsi da ƙarar da ake yi masa. Kanu, wanda ke magana daga kujerar ajiye waɗanda ake tuhuma da aikata laifuka, yayin sake dawo da shari'ar sa kan zargin da gwamnatin ke yi masa na aikata laifuka bakwai masu nasaba da ta'addanci, ya ce bai yarda da wannan kotun ba lura da yadda ta ki mutunta hukuncin kotun kolin ƙasar, saboda haka ya buƙaci alkalin da ta kori ƙarar. Bayan bayyana rashin jin daɗi kan yadda shari'ar ta ɗauki sabon salo, alkalin kotun ta kori ƙarar zuwa na gaba da ita. Ofishin jakadancin Nijar a ƙasar Ivory Coast ya yi gargaɗi kai yiwuwar kai harin ramuwar gayya akan 'yan Nijar mazauna ƙasar bayan bayyana wasu fayafayen bidiyo inda wasu mutane ke fitar kalaman nuna ƙiyayya kan 'yan Nijar mazauna ƙasar. Wannan dai na zuwa ne bayan wani rashin jin ɗuriyar ɗan jarida Serge Mathurin, ɗan asalin ƙasar Cote d'Ivoire da ke rayuwa a Nijar, wanda Burkina Faso ta zarga da haɗa baki da 'yan ta'adda domin haifar da rashin tsaro a cikin ƙungiyar IS. Ta cikin wata takarda mai ɗauke da rana kwanan wata ranar 20 ga watan Satumba, jakadan Nijar Ivory Coast ya buƙaci ministan harkokin wajen Nijar ya ɗauki dukkanin matakan da suka dace domin hana afkuwar mummuna abu kamar yadda ya faru a shekarar 2021. Gwamnatin mulkin sojin Burkina Faso ta zargi tsohon shugaban ƙasar Kanal Paul Henri da kuma manyan jami'an soji da na fararen hula da yunkurin wargaza zaman lafiya ta hanyar haɗa gwiwa da 'yan ta'adda domin kai hare-hare a cikin ƙasar. To sai dai ɗaya daga cikin mutanen da aka ambaci sunayensu a yunkurin, kuma tsohon shugaban hukumar zaɓen ƙasar Newton Ahmad Bari, ya yi watsi da zargin.
Moi, le seul putsch que je fais quotidiennement, c'est de parler et d'écrire et de dénoncer.
Ni muhimmin abun da nake yi a kullum shine bayyana ra'ayi da kuma yin suka a duk lokacin da na ga abun da bai dace ba.
Et ce putsch-là, je le leur ferai jusqu'à ce qu'ils quittent le pouvoir.
Kuma zan ci gaba da yin hakan har zuwa lokacin da suka bar karagar mulki.
Ils n'arrivent pas à se dépêtrer de Barça.
Ya kamata su lura cewa har yanzu suna fama da fushin jama'a sakamakon harin da ya sanadiyar mutuwar fararen hula masu tarin yawa a garin Barcelona.
Donc, évidemment, ils inventent des choses incroyables et invraisemblables. Au lieu de déjouer, évidemment, les coups des terroristes contre les populations.
A maimakon su fito su ɗauki matakan da suka dace don kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci, sai kawai suka ƙirƙiro wannan zargi.
Je pense que Ibrahim Traoré ne peut pas faire l'économie de s'excuser et d'assumer ce qui s'est passé complètement à Barsalogho.
Abin da ya dace shine Ibrahim Traore ya fito fili ya nemi gafara saboda gazawarsa. Kowa ya tabbatar da cewa shine ya baiwa sojoji umarnin cewa su tilastawa fararen hula zuwa aikin gayya domin gina ganuwar da za ta kare wani sansanin soja a garin.
C'est parce qu'il a dit aux populations, il a dit aux militaires des détachements de forcer les populations pour aller creuser que les terroristes les ont considérés comme
Kuma wannan ne dalilin da ya sa 'yan ta'adda suka afkawa fararen hular. Saboda a ganin su
Ba bambanci tsakanin sojojin da kuma waɗanda ke wannan aiki.
faisant partie du dispositif militaire, les ont assimilés et les ont massacrés.
Wannan na tabbatar da cewa shi ne jefa rayukansu a cikin haɗari kuma ya ƙi ba su kariya a lokacin da ake buƙata.
Donc, il ne les a pas protégés, il les a mis en danger.
Ya zama wajibi Ibrahim Traore ya yarda cewa shi mai laifi ne.
Il est coupable. Je pense que IB doit répondre de ça.
To a Mali an soma shari'ar tsaffin ministoci da wasu manyan sojoji jiya Talata a birnin Bamako bisa zargin su da hannu wajen karkata kuɗaɗen siyan jirgin sama da makamai a shekarar 2014 lokacin mulkin Ibrahim Boubacar Keita. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya rawaito cewa shari'ar ita ce mafi ɗaukar hankali da ake yi wa manyan mutanen da gwamnatin da ta shuɗe tun bayan karɓa mulki da sojoji suka yi a da ƙarfin tuwo. Kuɗin da ake zargin mutanen da handamewa sun kai miliyan 40 na dala. To a jamhuriyar Benin an tsare fitaccen attajiri kuma wanda ake ganin zai iya gaje kujerar shugaba mai ci Olivier Boko. Haka zalika an kame tsofan ministan wasanni Oswald Hukumi a cikin daren Litinin wayewar safiyar Talata a cewar makusantansa. Olivier Boko da ɗaɗɗan aboki ne ga shugaban ƙasar Patrice Talon, kuma an tsare shi ne ranar 23 ga wannan watan a Kwatano, cibiyar kasuwancin Benin. To ana sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Dan Afirka na farko da ya jagoranci hukumar kula da ilimi da al'adu da kimiyya ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNESCO, Mahtar Mbow, ya rasu yana mai shekaru 103 a duniya. Nasiru Sani na ɗauke da ƙarin bayani.
Ahmadu Muktar Mbawo, wanda ya jagoranci hukumar ta UNESCO daga shekarar 1974 zuwa 1987, jigo ne kuma abin koyi ga ƙasar ta Senegal da ma nahiyar Afirka, wadda ya jajirce wajen samar da gagarumar ci gaba a ɓangarorin ilimi da zaman lafiya. Kuma ya rasu ne yana mai shekaru 103 a cewar kamfanin dillancin labaran Senegal. Da jin labarin rasuwar Farfesa Ahmadu Muktar Mbawo, shugaban ƙasar ta Senegal Basiru Diomaye Faye ya gabatar da ta'aziyarsa a shafinsa na X. Sannan shi ma Firayim Ministan ƙasar Usman Sonko ya bayyana cewa Senegal ta yi gagarumar rashi ta fasihi kuma mutum mai karsashi wajen tattali da kuma raya al'adu na gargajiya da aka san al'umma da su. Kana Darakta Janar ta hukumar ta UNESCO Audrey Azoulay ta karrama Mbawo bisa namijin ƙoƙarinsa da kuma yadda ya bar baya da kyau. Mbawo shine ɗan Afirka na farko da ya jagoranci wata hukuma ta ƙasa da ƙasa wadda ya kasance abin koyi kuma cikakken haziki mai son ci gaban al'umma. An haifi Ahmadu Muktar Mbawo ne a shekarar 1921 yayin da ƙasarsa ke ƙarƙashin mulkin mallakar Faransa, a yayin da a rayuwarsa ya shiga tsaka mai wuya a yaƙin da ya fafata na neman 'yancin kai na Senegal.
Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta kira taron gaggawa don kawo ƙarshen rikicin Sudan. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta yi kira da a gaggauta kawo ƙarshen rikicin da ake yi a birnin Alfashar na Sudan bayan wani farmaki da dakarun sa kai na RSF suka kai a yankin. Alfashar dai na ɗaya daga cikin manyan birane biyar da ake yankin yammacin Darfur. Shugaban Amurka Joe Biden ya buƙaci kawo ƙarshen rikicin da ke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya, musamman har-haren Isra'ila a Gaza. Biden ya bayyana hakan ne yayin da yake gabatar da jawabinsa na ƙarshe a matsayin shugaban Amurka a zauren babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 90 na 79. Ka misali na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaba Joe Biden ya ce lokaci ya yi da ya kamata a cimma yarjejeniya ta kawo ƙarshen rikicin wanda ke ci gaba da bazuwa a yankin Gabas ta Tsakiya.
Full-scale war is not in anyone's interest. Even if the situation has escalated, a diplomatic solution is still possible to allow the residents from both countries to return to their homes on the border safely.
Babu wanda yake fatan kasancewa cikin yaƙi a koda yaushe. Har yanzu ana iya samun mafita ta hanyar diflomasiyya.
And that's what we're working tirelessly to achieve.
A taƙaice ma, ita ce hanya ɗaya tilo ta tabbatar da ɗorewar zaman lafiya.
In fact, it remains the only path to lasting security.
A jawabinsa, Sarki Abdallah na Jordan ya nuna rashin jin daɗinsa game da yadda Isra'ila ke hallaka rayukan da ba su ci ba su gani ba a wannan yaƙi, inda ya ce shi ne mafi sauri wajen haifar da hasarar rayukan da aka taɓa samu.
The Israeli government's assault has resulted in
Waɗannan hare-hare na gwamnatin Isra'ila su ne mafi saurin hallaka rayukan mutane da aka taɓa samu a yaƙi.
one of the fastest rates of government has killed more children, more journalists, more aid workers, and more medical personnel than any other war in recent memory.
Wannan gwamnatin Isra'ila ta kashe yara da 'yan jaridu da jami'an agaji da na kiwon lafiya fiye da wani yaƙi a baya-bayan nan da aka samu.
Tun da farko babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce dukkanin matsalolin da ake fama da su a yanzu ba su wuce na kariya da rashin daidaito ba.
These worlds of impunity, inequality and uncertainty are connected and colliding.
Waɗannan kalmomi na kariya da rashin daidaito da kuma rashin tabbas suna da alaƙa da juna.
Excellencies, the level of impunity in the world is politically indefensible
Ya ku shugabanni, ba da kariya a duniya ba shi da madogara a siyasance, kuma abu ne da ba za a lamunta ba.
and morally intolerable.
Mafi yawancin waɗanda suka gabatar da jawabi a yayin zaman na jiya sun mai da hankali ne kan rikicin Gabas ta Tsakiya.
Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya bayyana damuwarsa game da haɗin yiwuwar Lebanon ta koma tamkar wata Gaza yayin da Isra'ila ke ci gaba da zazzafa hare-harenta a ƙasar ba tare da la'akari da ayyukan fararen hula ba.